A shekarar 1995 muka fara gabatar da makon sahabbai a birnin Sokoto, wanda da shi ne Allah ya tono wato abubuwan da aka ɓaɓɓoye dangane da shi an ce a cikin birnin a wancan lokaci. Kuma Allah ya ba da nasara aka yi ca akan wannan gurɓatacciyar aƙidar har aka kai ta ƙasa cikin nasarar Ubangiji. Sheikh Jafar, Allah ya gafarta masa, ya kwafo wannan ya zo aka yi ta, ina sa ran a 1997 a masallacin Usman bin Affan na Gadon Kaya, wanda da ni aka yi wannan. Da yau ma bayan shekaru kusan 25, Hawariyawa sun sake ganin akwai muhimmanci a sake maimaita wannan aiki. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ji kan Sheikh Ja'far Mahmudu Adam. Allah ya gafarta ma uban tafiyar gaba ɗaya, Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, shugabannin sunna musamman da suka kafa ƙungiyar Izala, da uwa uba jagoran sabuwar da'awa a cikin sunna, Sheikh Zarban Abdallah Zarban Algamidi, Allah ya masa gafara. Je bayan an gama wa'azi muke tattauna da su Sheikh Abdullah Pakistan cewa duk wa'azojin da aka ba a ambaci Abdallah Zarban ba, alhalin kuwa hakika ni to shine na bayan fage wanda ya tsaye matasa suka yi karatu har Allah ya sa wannan da'awa ta kai inda ta kai. Allah ka kai rahama ga kaburburan su gaba ɗaya, ka sanya makwancin su, ka saka musu da alkhairi bisa ga hidimar da suka yi ma addininka. Idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Taken da aka bawa karatun na yau shine gudunmuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen yada addinin musulunci a duniya. Dukkanmu mun yi amanna cewa sai da Allah tabaraka wa ta'ala ya dubi mutanen duniya gaba ɗaya a lokacin da take cikin duhu ɗib, ana buƙatar shiriya, sannan ya zaɓi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama don yin wannan aiki. Manzo Allah da kansa ya faɗa, ya ce: "Inna Allah astafa min waladi Adama Kinana, wastafa min Kinana ta Quraishan, wastafa min Quraishin Bani Hashim, wastafani min Bani Hashim." Sai da Allah ya rege ya rairaye sannan ya zaɓa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma sai ya dubi mutanen duniya gaba ɗaya, ya dubi su wane ne suka cancanci su zama tubali na farko na ginin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya zaɓi sahabbai ya haɗa shi da su. Shi yasa Allah yake masa gori cewa: "Huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin." Da abu biyu Allah ya taimake ka: Allah ya taimake ka da nasara daga wurinsa, sannan ya taimake ka da sahabbai da mu'minai, su ne waɗanda suka karɓi da awarsa suka yaɗa ta. Da haka zamu ga kullum Allah yana magana, yana magana wallazina ma'ahu, lakin rasulu wallazina amanu ma'ahu, Muhammadu rasulullahi wallazina ma'ahu, wa'lamu anna fikum rasulallah. To da Allah ya zaɓo su kuma sai ya ɗora masa wajibi ne tarbiyyantar da su. Wallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim. Tilawa, karanta mana Qur'an da aka saukar masa shine wajibi na farko da aka ɗora masa. Sai Allah ya ce wa yuzakkihim, kuma ya tsarkake su, ya tarbiyyar su, wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, ya ba su ilimin Qur'ani da ilimin sunna, wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin.